Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Fitattu 10 tare da ni Ummu Kulsum Abdulkadir mai gabatarwa. Kamar yadda ka sani, shirin Fitattu 10 shi ne da muke kawo muku fitattun abubuwa 10 da suka yi fice a faɗin Najeriya, kama daga jama'ar mu, kama daga mutane, kama daga ababen sawa, kama daga rayuwar Kannywood, kama daga abubuwan da suka yi fice gaba ɗaya guda 10 muke kawo muku a cikin wannan shirin namu. Kafin mu je ga shirin namu da muke tafe muku da shi a yau, za mu je hutun takaitaccen lokaci. In muka da kuma za ku ji wani shiri na Fitattu 10 yau nake tafe muku da shi. Ku kasance tare da akwatin talabijin ɗinku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, muna cikin shirin namu ne na Fitattu 10. A yau cikin shirin namu na Fitattu 10 ina tafe muku ne da wato fitattun matan arewacin Najeriya da ake alfahari da su a arewa. Za mu je mu ga jin wa'annan wane mataye ne da ake alfahari da su a arewacin mu na Najeriya. Ku kasance tare da ni, za mu fara daga na 10 har zuwa na 1. Za mu je ga fitacciyar tamu ta 10. Fitacciyar tamu ta 10 ba kowa bace illa wato Hajara Usman Sanda. Hajara Usman Sanda ta kasance mace ta farko da ta zama farfesa aikin jarida a jami'ar BUK. Za mu je muga jin takaitaccen tarihi nata da kuma yadda ta zama fitacciya a wato arewacin Najeriya. A sha sauraro lafiya.
Hajara Umar Sanda, mace ta farko da ta zama farfesan aikin jarida a jami'ar BUK. Farfesa Hajara Umar Sanda ta sauya tarihin tsangayar koyar da aikin jarida ta Jami'ar Bayero Kano University ta hanyar zage damtse, himmatuwa, aiki tuƙuru, koyarwa bisa dacewa da har hakan ya kai ta ga zama mace ta farko a tarihin jami'ar da ta zama farfesa a tsangayar koyar da ilimin aikin jarida wato Mass Communication. Ta samu nasarar kaiwa ga hakan ne a bisa zurfafa bincike da nazarin karatu tare da ba da gagarumar gudumawa wajen ci gaban jami'ar, sashen koyar da aikin jarida da kuma ƙoƙarinta na inganta ilimi a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. A kwanakin baya ta zama Associate Professor of Mass Communication, daga baya ta zo ta zama mace ta farko cikakkiyar farfesa a tarihin jami'ar BUK tun lokacin da aka kafa cibiyar koyar da aikin jarida na jami'ar shekaru 42 da suka wuce. Wannan mataki da ta taka ya sanya ta zama ɗaya daga cikin fitattu shahararru shehunan mata masana masu zurfin ilimi a fannin sadarwa a ƙasar nan. Kuma ta yi fintinkau a tsakanin matan da suke koyarwa a shiryarwar arewacin Najeriya. Farfesa Hajara ta kasance malamar da ke ziyartar jami'o'in da suka ƙunshi Ohio Athens da ke ƙasar Amurka a tsakanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2012. Ita ce ta fara zama Sub-Dean Academics a tsangayar koyar da aikin jarida a BUK a shekarar 2016 tare da zama mataimakiyar shugaba wato Dean mai kula da harkokin ɗaliban jami'ar BUK a shekarar 2020. Ta halarci manyan tarukan bita da na ƙarawa juna sani da dama da suka shafi aikin jarida da sauran ɓangarorin rayuwa da daman gaske. Kaɗan daga ciki akwai babban taron bita kan bincike da abin ƙwaƙwaf a cikin jarida na duniya wato GIJC da aka yi a Johannesburg da ke ƙasar Afirka ta Kudu a shekarar 2017, babban taron bita na ƙasa da ƙasa ta Odonia International Conference, Oxford a Ingila a shekarar 2015, taron ƙungiyar harkokin sadarwa da bincike na ƙasa da ƙasa ta IAMCR a ƙasar Indiya a shekarar 2014.
Ta halarci wani babban taron ƙarawa juna sani na IFD da aka yi a London shekarar 2014 da dai sauransu. Farfesa Hajara ta yi wallafe-wallafe a ciki da wajen ƙasar nan tare da rubuta littattafai da suke samun ɗimbin makaranta a makarantu da daman gaske. Ta kuma gabatar da makaloli da lokaci masu ɗimbin yawa a tarihin rayuwarta. Daga cikin ƙungiyoyin da take akwai Fulbright Association of Nigeria wato FAN, ƙungiyar ƙasa da ƙasa na binciken sadarwa ta IAMCR, Cibiyar Hulɗa da Jama'a ta ƙasa na NIPR. Har ila yau ita mamba ce a Majalisar Ilimin Sadarwa ta Afirka wato ACCE. Mamba ce kuma a ƙungiyar malamai da furofesoshi ta ƙasar nan. Sannan ita mamba ce a ƙungiyar masana kasuwanci ta Najeriya. Professor Hajara dai ta samu sahalewa da amincewar Majalisar Ƙolin Jami'ar BUK ne ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 2019, inda suka amince da ita a matsayin cikakkiyar farfesa. Wannan kuwa shi ne ya ba ta damar zama mace ta farko farfesa a tsangayar koyar da aikin jarida a jami'ar. Ta samu lambobin yabo da daman gaske a rayuwarta, musamman a matsayinta na malamar da ta dage wajen kyautata ilimi a arewacin Najeriya. Ita ce mace ta farko da ta samu ɗimbin lambobin yabo sakamakon ba da gagarumar gudumawa wajen kyautata sashen koyar da aikin jarida a arewacin ƙasar nan.
To masu kallon mu, da fatan dai kun ji yadda Hajiya wato Hajara Usman Sanda ta kasance fitacciyar tamu ta 10. Za mu je ga fitacciyar tamu ta tara. Fitacciyar tamu ta tara ba kowa bace illa wato Farfesa Maimuna Waziri. Farfesa Maimuna Waziri ta kasance mace ta biyu a jihar Yobe da ta zama farfesa, wadda a yanzu haka ita ce take riƙe da karagan VC wato na jami'ar. Za mu je mu ga jin takaitaccen tarihi nata da kuma yadda aka yi ta fice da kuma guduma wanda ta kai wa arewacin Najeriya. A sha sauraro lafiya.
Farfesa Maimuna Waziri, mace ta biyu da ta zama farfesa a tarihin Yobe. A tarihin Yobe, Farfesa Maimuna Waziri ita ce muƙaddashiyar shugaban sashen gudanarwa na Jami'ar Tarayya da ke Gashuwa ta Jihar Yobe. Haka kuma ita ce mace ta biyu a tarihin jihar Yobe da ta zama farfesa bayan da ta jajirce da neman ilimi da kuma sallama wa sha'anin neman ilimi. Mace ce mai son ganin ilimin mata 'yan uwanta ya bunƙasa. Wannan dalilin ne ma ya sanya ta samu kanta cikin jerin matayen da suke dafawa sha'anin karatun mata, musamman a jihar ta da kuma ƙasa baki ɗaya. Farfesa Waziri mamba ce a ƙungiyar nazarin sinadarai ta Najeriya da wasu ƙwararrun ƙungiyoyi wanda suka haɗa da Cibiyar Ƙwararru ta Chartered Chemist ta Najeriya, sai wata cibiyar mata ƙwararru ta binciken kimiyya da fasaha ta haɗin gwiwa ta duniya da ƙasashe masu tasowa. Ta kuma kasance mace wacce ta samu shiga jerin fitattun mata ne bayan da ta jajirce wajen ganin ilimi ya bunƙasa a tsakanin matan ƙasar nan. Hakan ya sa ta shiga ƙungiyoyi da dama domin taimakawa.
Masu kallon mu, da fatan da ya kun nishaɗantu da wannan fitacciya da muka kawo muku a arewacin Najeriya wacce ta kasance ana alfahari da ita, wato Farfesa Maimuna Waziri. Za mu je mu ga fitacciyar tamu ta takwas. Fitacciyar tamu ta takwas ba kowa bace illa Aisha Baju. Aisha Baju ta kasance dai tauraruwa ce a rundunar 'yan sandan ƙasar Najeriya. Za mu je mu ga jin wato yadda ta kasance abun alfahari da kuma gudumawar da take bayarwa a aikin nata na matsayin ta 'yan sandar a arewacin Najeriya. A sha sauraro lafiya.
Aisha Baju, tauraruwa a rundunar 'yan sandan Najeriya. CP Aisha Baju ita ce ke riƙe da sarautar Sarauniyar Mambila. 'Yar sanda ce wacce Najeriya ke alfahari da ita. Ta kasance ƙwararriyar masaniya mai girman karatun da ya kai dakta a ɓangaren kimiyyar dabbobi. A bisa haka ne kama-kama ta zama shugabar sashen kula da dabbobi na rundunar 'yan sandan Najeriya. Yanzu haka ita mataimakiyar shugaban 'yan sanda na ƙasa ce wato AIG. A bisa wannan ne filin fitattun mata ya zaƙulo tarihinta. Cikakken sunanta shine Aisha Abubakar Abdulwahab. An haife ta a shekarar 1971 a jihar Adamawa. Tana auren Sarkin Gembu a jihar Taraba da Allah ya albarkace su da 'ya'ya biyu. Ta shiga aikin ɗan sanda a shekarar 1995, inda ta halarci Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a tsakanin shekarar 1987 zuwa shekarar 1994. Ta samu shaidar kammala karatu kan ilimin kula da lafiyar dabbobi. CP Aisha, wacce ta fito daga jihar Taraba, amma ita ɗin haifaffiyar Adamawa ce da aka yi wa ƙarin girma zuwa muƙamin mai taimakiyawa shugaban 'yan sanda ta ƙasa, wato AIG. Gabanin a mata ƙarin girmar, ita ɗin kwamishinan 'yan sanda ce kuma shugabar sashen 'yan sanda masu kula da dabbobi reshen ofishin 'yan sanda da ke Abuja. Jarumar 'yan sanda ta samu tagomashi taka matakai daban-daban da in aiki a gurare mabambanta kan aikin ɗan sanda, wacce har ta zama madubi tauraruwa ga mata da dama masu tasowa. Dr. Aisha ta samu nasarar samun lambar yabon UNESCO kan nazarin cutar tarin fuka a shekarar 2005. Ta samu lambar yabon nata na UNESCO ya biyo bayan shirinta yin amfani da DNA don gano hanyar da ke da alaƙa tsakanin mutum da ƙwayar cutar tarin fuka. Nazarin nata, wacce ta yi amfani da ɗaukar samfurin shanu da na mutane domin kimanta irin haɗarin da 'yan Najeriya kan iya fuskanta a yayin da suke shan madara mara kyau. Wannan babbar kyautar ya baiwa jarumar 'yan sandan damar gudanar da bincike a kowace jami'a. Ta samu lambobin yabo da karamci a wurare daban-daban. Sarauniya masaniya kan lafiyar dabbobi kuma jarumar 'yan sanda mai babban mukami, tana haskawa sosai a tsakanin 'yan sanda. A gefe ɗaya ta zama madubi tauraruwa ga mata masu tasowa, musamman a yanayin Taraba da Adamawa. Ta samu cimma nasarori masu yawan gaske a yayin aikinta na ɗan sanda, kuma har yanzu tana taka rawa matuƙa wajen inganta aikin ɗan sanda a Najeriya.
Masu kallon mu, da fatan da kun nishaɗantu da wannan tauraruwar da muka kawo muku ta rundunar 'yan sandan Najeriya, wato Aisha Baju, wacce ta kasance asalin 'yar jihar Taraba ce. Gaskiya wannan mata ta kasance fitacciya kuma ta sanu sosai sosai, tana ba da guduma wanda ta kasance ana alfahari da ita sosai sosai a arewacin Najeriya. Za mu je ga fitacciyar tamu ta bakwai. Fitacciyar tamu ta bakwai ba kowa bace illa wato Hajiya Fatima Ja'afar. Fatima Ja'afar, wacce ta kasance mace ta farko da ta fara zama farfesa wato a nazarin halittu a jihar Bauchi. Wannan mata ita ma ta bada gudummawa sosai sosai, ta zama abin alfahari a arewacin Najeriya. Za mu je mu ga jin takaitaccen bayani a kanta da kuma takaitaccen tarihi nata. A sha sauraro lafiya.
Fatima Jafar Tahir, mace ta farko da ta zama farfesa nazarin halittu a jihar Bauchi. Fatima Jafar Tahir ita ce mace ta biyu da ta samu nasarar zama farfesa a dukkanin faɗin jihar Bauchi. Sannan ita ce mace ta farko da ta zama farfesa a sashen ilimin sanin halittu, wato microbiology, a jihar ta Bauchi. Yanzu haka ita ce mai riƙon muƙamin muƙaddashiyar shugaban jami'ar sojoji da ke Biyu. Ta samu nasarar cimma muradin rayuwarta ta hanyar zurfafa karatu, wacce ta yi fice matuƙa gaya musamman a jihar Bauchi. Farfesa Fatima Jafar Tahir an haife ta ne a ranar 8 ga watan Fabrairu shekarar 1966. Ita ɗin dai ta fito ne daga tsatson Alhaji Jafar Tahir da kuma mahaifiyarta Hajiya Maryam Almustapha. Ita ce ta huɗu a waje daga cikin 'ya'ya 10 na mahaifiyarsu. Daga cikinsu 10, shida dukkaninsu mata ne, amma dukkansu sun samu ilimin boko mai zurfin gaske da ya taimaki gidansu matuƙa. Ta fara makarantar firamare a shekarar 1977 a Shekal Primary da ke Bauchi, ta garzaya zuwa sakandaren 'yan mata na gwamnati da ke Bauchi, wato FGGC, a tsakanin shekarar 1979 zuwa shekarar 1983. Bayan da ta kammala, ta zarce zuwa kwalejin Bakas a tsakanin shekarar 1983 zuwa shekarar 1985. Daga nan ta wuce jami'ar ATBU da ke Bauchi, inda ta samu shaidar digiri na farko kan kimiyyar sanin halittu wato microbiology a shekarar 1990. Ta kuma samu shaidar MSc dukka akan wannan darasi na microbiology a shekarar 1994, inda ta zurfafa karatu zuwa matakin digiri-digiri wato PhD a darasin Industrial Microbiology a shekarar 2001. Ta yi aikin hidimanta wa ƙasa na NYSC a tsakanin shekarar 1990 zuwa shekarar 1991. Daga nan ta fara aiki a jami'ar da ta kammala wato ATBU da ke Bauchi a shekarar 1991. Jim kaɗan bayan kammala hidimanta wa ƙasa, ta fara aiki matsayin mai dafawa tsangayar da ta kammala karatu. Daga baya ta zama mataimakiyar jami'a mai tallafawa wato assistant. Kama-kama ta zo ta samu ƙarin girma zuwa malamar jami'a ta biyu da take da sake zama ta ɗaya, sannan ta zo ta zama babban malamar jami'a a Darida zuwa shekarar 2006. A shekarar 2009 ta zama farfesa a fannin microbiology da ta zama ta farko a duk faɗin jihar Bauchi, farfesa ta farko a wannan fannin. Kafin nan da yanzu farfesa ta riƙe mukamai daban-daban da suka ƙunshi shugabar sashen ilimi a jami'ar jihar Gombe, darakta, da kuma ta taɓa riƙe mukamin shugabar tsangaya a jami'ar ATBU da ke Bauchi. Ta taɓa zama mataimakiyar muƙaddashin shugaban jami'a, yanzu kuma ita ce ke riƙon muƙamin muƙaddashin shugabar jami'ar sojoji da ke Biu. Baya ga waɗannan manya-manyan kujeru da farfesa ta riƙe, ta shugabanci ƙananun kujeru da daman gaske, ciki har da babban jami'ar kula da zana jarabawa da dai sauransu. Farfesa tana da alaƙa da zuri'an Talban Bauchi, sarauta mai daraja a Bauchi. Duk da ta fito daga zuri'a mai tilin yawa, hakan bai hana mata damar zurfafa karatunta da faɗaɗa neman ilimi, wadda har hakan ya zama mata abun alfahari na zama farfesa. Fatima Tahir dai ta kasance mai zummar ganin ta taimaka wa al'umma. Lokacin da ta samu muƙamin muƙaddashin shugaban jami'a, ta yi murna tare da nuna cewa yanzu ta samu damar da za ta taimaka wa al'ummomin da ta fito daga cikinsu tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da al'ummar gaba. A kwanakin baya, wata ƙungiya ta wakilci wata ƙungiya mai rashin dafawa ilimi mai zurfi wato ASHE ta shirya biki na musamman domin karrama Farfesa Fatima Jafar a matsayin farfesa mace ta farko ta jihar Bauchi ta kan yankin darasin ilimin halittu. Farfesa dai tana daga cikin matan da suke matuƙar taimakawa sashen ilimi da bunƙasa shi a shiyar arewacin Najeriya.
Masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu da takaitaccen wato tarihi da muka kawo muku na wannan fitacciyar tamu wato Fatima Jafar. To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka da kuma za mu ɗaura a cikin shirin namu na fitattu 10. Ku kasance tare da akwatin talabijin ɗinku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da kuka sani, muna cikin shirin namu ne na fitattu 10, inda muke kawo muku wato fitattun matan arewa wanda ake alfahari da su a arewacin Najeriya. Za mu je mu ga fitacciyar tamu ta shida. Fitaccen tamu ta shida ba kowa bace illa wato Hajiya Maryam Abacha. Maryam Abacha ta kasance wato mata ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Za mu je mu ga jin takaitaccen tarihi nata da kuma gudumawa da ta kawo arewacin Najeriya. Yadda ta kasance ana alfahari da ita a arewacin Najeriya. A sha sauraro lafiya.
Maryam Abacha an haife ta ne a 4 ga watan Maris shekarar 1945. Ita ce matar marigayi Sani Abacha, wato shugaban ƙasar Najeriya daga shekarar 1993 zuwa shekarar 1998. A cikin shekarar 1999, Maryam Abacha ta ce mijinta ya yi aiki akan cibiyar Najeriya wato ci Najeriya. Wani jami'in gwamnatin Najeriya ya ce Maryam Abacha ta ce don shawo kan gwamnati ta bata ramuwar gayya kamar yadda Shugaba Olusegun Obasanjo, Sani Abacha ya ɗaure shi. Har zuwa shekarar 2000 Maryam Abacha tana nan da zama a Najeriya. Maryam Sani Abacha suna da 'ya'ya mata uku da 'ya'ya maza bakwai. Babban ɗan Maryam Abacha shine Muhammad Abacha. Maryam Abacha ta kasance ta ba wa gudumawa sosai-sosai ga ƙasar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, musamman harkar bunƙasa wato arewacin Najeriya.
Masu kallon mu, da fatan dai kun saurari takaitaccen bayani akan wato Maryam Abacha. Muna mata fatan alheri kuma muna mata fatan wato Allah ya ƙara mata nisan kwana da ɗaukaka. Za mu je ga fitacciyar tamu ta biyar. Fitacciyar tamu ta biyar ba kwa bace illa Sadiya Aminu. Sadiya Aminu, za mu je muga jin takaitaccen bayani nata, wacce ta kasance babbar manaja ce. Za mu je muga jin takaitaccen bayani nata da kuma tarihinta. A sha sauraro lafiya.
Sadiya Aminu ita ce babban manajar Urban Shelter Limited, kamfanin dillancin gidaje da ya kai shekaru 25. Sadiya na da digiri a fannin tattalin arziki daga Jami'ar Brunei kuma tana da digiri na biyu a fannin kuɗi daga Jami'ar SOAS da ke London.
Masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan fitacciyar tamu ta biyar da muka kawo muku, wato Sadiya Aminu. Ita ma muna mata fatan alheri kuma muna alfahari da ita sosai sosai a ƙasar mu ta Najeriya. Za mu je ga fitacciyar tamu ta huɗu. Fitacciyar tamu ta huɗu ba kowace bace sai illa wato mace da ta kasance ana alfahari da ita, wato Zainab Ahmed, wacce ta kasance minista ce ta kuɗi a ƙasar Najeriya. Zainab Ahmed ta kasance abin alfahari a arewacin Najeriya, wadda da yawan mutane mata suna alfahari da ita kuma suna mushaƙin suna wato tunanin su zama kamanta. Za mu je mu gaji takaitaccen bayani akan tamu daga takaitaccen tarihi nata. A sha sauraro lafiya.
Zainab Ahmed ita ce ministar kuɗin Najeriya a halin yanzu. Ta karanta fannin aikin banki ne a makaranta. Ta zama ministan kuɗin Najeriya ne tun bayan murabus ɗin Kemi Adeosun. Ita ce tsohuwar ƙaramar ministan kasafi da tsarin kuɗin ƙasa. A sama da shekaru 30 da ta ɗauka tana aiki, ta yi aiki a manyan wurare da matakai na tarayyar ƙasar nan.
To masu kallon mu, da fatan da ya kun nishaɗantu da wannan fitacciyar tamu ta huɗu da muka kawo muku, wato Zainab Ahmed. Muna mata ita ma fatan alheri kuma muna mata fatan ɗaukaka. Za mu je mu ga fitacciyar tamu ta uku. Fitacciyar tamu ta uku ba kwa bace illa Hajiya Amina Muhammad, wacce ta zama wato 'yan Najeriya da ta yi zarra a duniya ga baki ɗaya. Za mu je mu ga jin takaitaccen tarihi nata da kuma yadda aka yi ta zama wato fitacciyar mace wacce ta kasance abin alfahari wa arewacin Najeriya, musamman ma ga jihar Gombe, sabila da ta kasance wato tsatso ce a wannan gari. A sha sauraro lafiya.
Amina Mohammed, 'yar Najeriya da ta yi zarra a duniya. Wace ce Amina Mohammed? Asali kuma cikakken sunanta Amina Jane Mohammed, an kuma haife ta ne a ranar 27 ga watan Jun na shekarar 1961 a garin Liverpool da ke ƙasar London. Amma ita ɗin 'yar asalin jihar Gombe ce da ke Najeriya. Amina Mohammed ta halarci firamare a Kaduna da Maiduguri, sannan ta halarci makarantar Buchan School da ke Eastleigh a Manchester. Daga nan ne ta zurfafa karatunta zuwa kwalejin Henley Management College a shekarar 1989. Bayan da ta kammala karatunta, mahaifinta ya buƙaci ta dawo nan gida Najeriya domin ta hidimta wa ƙasarta na asali. A tsakanin shekarar 1981 zuwa shekarar 1991, Amina ta yi aiki da Acorn Nigeria, wani kamfanin ƙwararru na zane-zane tare da Noma da Dauban da ke ƙasar London. A shekarar 1901 ta kafa shirin Afri Projects Consortium. Tun daga shekarar 1991 zuwa shekarar 2001, ta kasance ita ce babbar jami'ar gudanar da wannan gidauniyar. Tun daga shekarar 2002 har zuwa shekarar 2005, Amina ta yi Coordinating Shirin Ilimin Mata na Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙarni. Ta kasance mai taimakawa Najeriya ta fuskanci tsare-tsaren yadda za a fita daga ƙangin talauci da kyautata rayuwar jama'a, ta kuma zama mai nema wa mata 'yanci da haƙƙinsu a kowane lokaci. Daga baya an naɗa Amina a matsayin babban mai tallafawa shugaban ƙasar Najeriya kan cimma muradun ƙarni, wato MDGs. Daga bisani Amina ta zo ta zama mai assasawa kuma shugabar CEO wato na cibiyar Center for Development Policy Solutions. A wancan lokacin ta yi aiki kwamitocin ƙasa da ƙasa daban-daban na ba da shawarwarori a fanni daban-daban. Kaɗan daga ciki sun haɗa da Kwamitin Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya kan tsara jadawalin shekarar 2015, hanyoyin shawo kan matsaloli da yadda za a tabbatar da cimma muradun ci gaba. Sannan ta kuma shugabanci kwamitin ba da shawara kan ilimi na Majalisar Ɗinkin Duniya da Global Monitoring Report Education da sauran sassa da ta zama a jaruman cikinsu. A shekarar 2015 zuwa shekarar 2017, Amina Mohammed ta riƙe ministan muhalli a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga watan Nuwamba shekarar 2015 zuwa shekarar 2017. A wancan lokacin ta wakilci Najeriya Tarayyar Afirka wato AU a kwamitin gyara wanda Paul Kagame ya jagoranta. Ta yi murabus a matsayin mambar Majalisar Zartarwar Najeriya a ranar 24 ga watan Fabrairu. A watan Janairu shekarar 2017, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sanar da naɗin Amina Mohammed a matsayin mataimakiyar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya. Ƙarin shahararta da kasancewarta mamba a kwamitoci. Amina ta kasance a kwamitin daraktoci na Global Partnership for Sustainable Development Data a shekarar 2017, mambar ba da shawara ga ActionAid, shirin bunƙasawa ta duniya na gidauniyar Bill and Melinda Gates Foundation. A matsayin mambar majalisar ba da shawarwari, mambar hukumar Hewlett Foundation, mambar hukumar gwanin cibiyar bincike ta ƙasa, mambar majalisar ba da shawara ga Institute of Scientific and Technical Information of China. Karamci da hasharewar da ta samu. Amina ta samu karamci da amincewa daga manya da ƙananan hukumomi daban-daban bisa ƙoƙarinta da jajircewa wajen kyautata rayuwar al'umma. Kaɗan daga ciki sun haɗa da Order of the Federal Republic da ta samu a shekarar 2006, kyautar matan da suka yi fice da zarra a Najeriya wato Nigerian Women's Hall of Fame da ta samu a shekarar 2007, lambar yabo ta Ford Family Notre Dame Awards for International Development and Solidarity wacce ta samu a shekarar 2015. Amina dai ta kasance mai buga-bugar ganin matan Najeriya sun shiga an dama da su tare da yaƙi da bambanci da ake nuna wa jinjin mata. A ko baya-bayan nan ta nemi matan Najeriya da su fito su nemi takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 domin a dama da su a fannin mulki da jagoranci. To masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu ko in ce kun ilmantu da wannan fitacciyar da muka kawo muku, wacce kuma ta kasance ana alfahari da ita a ƙasar Najeriya ma gaba ɗaya sabila da yadda ta kasance wato mace mai zarra a duniya gabaki ɗaya, wanda mata ta kasance ana alfahari da ita sosai sosai, musamman ma a arewacin Najeriya. Za mu je ga fitacciyar tamu ta biyu. Fitacciyar tamu ta biyu ba kwa bace illa Hadiza Bala Usman. Za mu je mu ga jin takaitaccen tarihin Hadiza Bala Usman da kuma yadda aka yi ta kasance fitacciya a cikin arewacin Najeriya. A sha sauraro lafiya. Hadiza Bala Usman tsohuwar ɗalibar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ce, inda ta samu digirinta na farko a fannin kasuwanci. Ta yi digirinta na biyu ne a Jami'ar Leeds da ke UK, kafin a zaɓe ta a matsayin mace ta farko da ta shugabanci NPA wato Nigerian Ports Authority. Hadiza Bala Usman ta yi aiki da BPE bayan da UNDP suka ɗau wato hayarta don zama mataimakiya ga ministan babban birnin tarayya akan tabbatar da manayikan ayyuka. Masu kallon mu,
Da fatan dai kun ji takaitaccen bayani akan Hadiza Bala Usman, wacce ta kasance yanzu haka ita take riƙe mana da Port Authority namu na ƙasar Najeriya. Wannan mata ita ma ta zama jajirtacciyar mata wacce yawancin matan Arewa suna alfahari da ita kuma suna tunanin su kasance kamanta. Muna fatan Allah ya sa mu samu irinta irinta a faɗin ƙasar Najeriya nan gabaki ɗaya. Za mu je ga fitacciyar tamu ta ɗaya. Fitaccen tamu ta ɗaya ba kowa bace illa wato Hajiya Aisha Buhari, wacce ta kasance mata ga wato asalin shugaban ƙasar Najeriya wadda yake karagar mulkin shi a yanzu. Aisha Buhari ta kasance mata jajirtacciya wacce ake alfahari da ita sosai sosai a arewacin Najeriya, gwagwarmaya da kuma yadda take ƙara wa mijinta ƙarfin gwiwa wajen zamewa shugaban ƙasa, wanda kuma take ƙara mishi ƙarfin gwiwa wajen ya zama shugaba mai adali. Za mu je mu ga jin sauraron bayani a kanta da kuma takaitaccen tarihi nata. A sha sauraro lafiya.
Aisha Buhari matar shugaban ƙasar Najeriya ce, wato Shugaba Muhammadu Buhari. Aisha ta yi suna wajen kare haƙƙin mata da ƙananan yara. Wannan ne kuma ya zama abin da ta fi assasawa a kai ko shekarar 2015 yayin da mijinta ke neman takarar shugaban ƙasa. An sadaukar da Ranar Mata ta Duniya ne don karramawa da taya matan duniya murnar nasarorin da suke samu a fannoni daban-daban na rayuwarsu a duniya. Ranar kuwa na jawo hankulan masu ƙarfafawa mata gwiwa da kuma masu rajin kai wato kare haƙƙin mata a duniya. An fitar da ranar 8 ga kowane watan Maris ne don murnar Ranar Mata ta Duniya. Mata daga addinai, ƙabilu da kuma al'adu daban-daban kan haɗu don taya juna murna. Don haka ne matuƙa muka tattara taƙaitaccen tarihi da kuma fitattun mata 10 wanda Arewa ke alfahari da su a kowane lokaci.
To masu kallon mu, da fatan da kun nishaɗantu da wayannan fitattun matan Arewa wanda suka kasance ana alfahari da su a faɗin ƙasar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Muna fatan Allah ya sa mu samu fitattun mata da suka fi su nan gaba. Muna kuma yi wa sauran mata wato nasihan kan cewa da fatan kuma za ku zama abin alfahari, jajirtattun mata a arewacin Najeriya, wanda ya zama na za ana kiran ku ana cewa kun yi fice kuma kuna kawo arewacin Najeriya wato ci gaba sosai sosai. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Fitattu 10 na yau. Ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.